Wato Larabawa suke alfahari da nasaba. Idan ka ɗaga Balarabe, in ya tashi karanta ma nasaba, ni ne wane an wane an wane an, sai ya karanta ma nasabarsa ta fi guda 20. To amma saɓanin mu, musamman ƙabilar Hausawa, duk inda ka karanto kai ne wane, ɗan wane, ɗan wane, in ka faɗi kakanninka biyu zuwa uku, to a nan za ka yi ƙiƙiƙaƙa. Abin da ya haura ya tafi guda biyar bai zama lallai ka kawo nasabarsu ba. To wannan ta sa Larabawa suna alfahari da nasaba, kuma alfahari da nasaba abu ne mai kyau. A nan za ka san su wane ne iyayenka, yaya ƙima da daraja da martabar iyayenka suke. A nan za ka san asalinka, ka san ta ina ka fito, kuma wato yaya nasabarka take. To wannan ta sa Muɗallabi yana zaune, wannan ya ɗaga dutse ya ajiye, wannan ya ɗaga ya ajiye. Muɗallabi ai kawai sai ya ga a Shaibatul Hamdi ya zo ya rungumi ƙaton dutse, ya ɗaga, ya ce sai ni Shaibatul Hamdi ɗan Hashim, Hashim ɗan Abdumanafi, ya yadda wannan dutse. Muɗallabi sai ya samo baƙin abu, sai ya fursuna a fuskarsa, sai ya irin rawanin nan ya naɗe fuskarsa baki ɗaya, ba abin da ake gani sai idaniyarsa, nan hannunsa ya shafa baƙi. Ai Muɗallabi kawai sai ya ƙaraso daga kan dokinsa, yana zuwa ya ce, kai yara ku zo baki ɗaya. Yara suka zo gaban Muɗallabi. Shaibatul Hamdi sai ya ɗan tsaya daga baya, sai Muɗallabi ya ce, kai, kai ma zo. Sai Shaibatul Hamdi ya ce, a'a, ni ban gane ka ba, kuma ban san ka ba, ta yaya zan zo wajenka? Sai Muɗallabi ya ce, a'a, ba kai ne Shaibatul Hamdi ba? Ya ce ni ne. Ba kai ne ka ba wa Haris saƙo ya kawo Muɗallabi ba? Ya ce ƙwarai da gaske ni ne. Sai Muɗallabi ya ce, to ai ni ne Muɗallabi. Sai Shaibatul Hamdi ya ce, a'a, na ganka ka yi ɗanyi duhu-duhu. Ai ni iyayena gaba ɗaya farar fata ne, Larabawa ne, amma kai na ganka ka canja kala. Ai Muɗallabi sai ya ɗauko sarkarsa, ya tuntsuro ruwa, ai sai ya wanke fuskarsa, ya wanke hannayensa, sai ga farar fatar Muɗallabi. Sai Muɗallabi ya ce, to yanzu ka ga asalin haske na? Shaibatu ya ce ƙwarai da gaske. Ai kawai sai Shaibatul Hamdi sai ya ƙaraso, sai ya ce, to ka yi haƙuri Shaibatul Hamdi, a bisa mantuwa da wasiyar da mahaifinka ya bayar, yanzu na so in ɗauke ka in tafi da kai Makka. Shin za ka bi ni in je in haɗa ka da ‘'yan uwanka na Makka? Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce to hau doki na mu tafi. Ai Muɗallabi sai ya ɗauki Shaibatul Hamdi sai ya ɗora shi a kan dokinsa, ai kawai Muɗallabi sai ya tafi. Yana tafiya, waɗannan yara abokan Shaibatul Hamdi ganin ba su san Muɗallabi ba, ya ɗau Shaibatul Hamdi ya tafi da shi, ai sai suka bazama cikin garin Yasriba. Ya ku mutane, haƙiƙa wani mutum da ba a san shi ba ya zo ya ɗauki ɗan gidan Salma Shaibatul Hamdi ya gudu da shi. Ai Salma ta fito a guje tana hekuwa, aka tattaro jama'a za a bi wanda ya ɗauki Shaibatul Hamdi. To bayan Muɗallabi yana tafe yana gudu da Shaibatul Hamdi, ya ƙetara wato ta alƙaryar Yahudawa, aka ce Najarana, aka ce yayi bara, ya wuce. Ai sai suka ga Shaibatul Hamdi wani mutum ya ɗauko shi shi kaɗai, daga shi sai Shaibatul Hamdi. To daman kullum fakonsu Shaibatul Hamdi ya ɗan yi nisa da mutane, ya zama na a tare da shi ba kowa su farmas. To sai aka wayi gari yau ga Shaibatul Hamdi shi kaɗai sai wani mutum. Ai ganin haka, ai sai suka tattaro sai aka bi Muɗallabi. Ai Muɗallabi yana gudu, Yahudawa na biye da shi, sai ga Amru ya ɗauko tawaga.
Shi ma ya biyo bayan Yahudawa neman Shaibatul Hamdi. To a taƙaice har dare ya shiga, Muɗallabi ya ce, ya Shaibatul Hamdi, kaga ba daban wannan hasken da yake a kanka ba, wato yake a fuskarka, da mun shiga kogon dutse ko ƙatuwar bishiya, mun shiga kogonta mun ɓuya, amma wannan hasken duk inda muka yana walƙiya, shi zai tona mana asiri. Sai Shaibatul Hamdi ya ce, ya ammi, ni ina ganin ka ciro mayafina ka ninka shi gida uku ko huɗu, ka ciro naka rawanin ka ninka, sai ka ɗora, sai ka danne wannan hasken. Ni ina ganin hakan ai mafita ce. Muɗallabi ya ce, gaskiya ka kawo shawara. Ai ya ciro mayafinsa ya haɗa da rawaninsa ya ninninka. Ai Muɗallabi yana ɗorawa akan wannan haske, yo haske ba sai fantsamu ba, wannan haske sai cika daji bau, ko ina daji sai cika da haske. Sai Muɗallabi ya ce, ya Shaibatul Hamdi, kaga Ubangijin da ya baka wannan hasken ba zai bari a cutar da kai ba. Ina mai tabbatar maka ba abin da zai cutar da mu. Wannan tasa Muɗallabi yana tsaye, ai kawai sai ga waɗannan Yahudawa, jagoransu Nabiga ibn Dayyiti Yahudi yana zuwa, sai ce, kai, ya ka sato mana ɗa? Sai Muɗallabi ya ce, a'a, ba ɗanku ba ne ba. Wannan Nabiga ya ce, a'a, ɗanmu ne. Kai Shaibatul Hamdi, zo mu koma gida, ka je ka ci gaba da wasa da yara. Sai Shaibatul Hamdi ya ce, a'a Muɗallabi, mahaifiyata Salma ta gaya min cewar waɗannan mutanen ba sa ƙaunata. Hasali ma ta sha gaya min idan na shiga gidaddajinsu, idan suka bani abinci ko abin sha, kada na sha ko na ci, gudun kada su cutar da ni. Sai Muɗallabi ya ce, to kai, kun ji da kunnanku abinda kuke magana akan wannan ɗan ɗanku ne. Sai Nabiga ya ce, kai, a cikin waɗannan yaran nawa, wa zai iya zuwa ya ɗauko min wannan yaron Shaibatul Hamdi? To sai wani ana ce masa Kilabu, sai ce, zan je in ɗauko shi. Ai Kilabu yana zuwa, Muɗallabi ya ce, kai, ina a hirɗinka, kakka ƙara suna. Ai Kilabu ya tinkare shi. Ai Muɗallabi da ya zaro kibiya daga wannan kibiya ta Annabi Ismail, ai da ya sa a cikin wannan kwari, ai Muɗallabi da ya ja ya taɓe ya ce, kar ka ƙaraso. Ai yana zuwa Muɗallabi tak, ai kawai sai ta kamar wannan kibiya, kawai sai ya faɗi sai ya mutu. Kai, wani ya je, wannan shi ma ya zo, Muɗallabi ya harbas. A taƙaice dai Muɗallabi sai da ya kashe mutum 10 waɗanda suke towa Muɗallabi yana harbinsu. To Nabiga ai kawai sai ya fahimci, to wannan fa ɗauki ɗaiɗaya ke mana. Sai ce, kai, wane ne zai je ya mubaraza da Muɗallabi? Ai daga cikin yaransa wani shi ma ya je, Muɗallabi ya kashe shi. Ta ai Muɗallabi yana cikin fafatawa da waɗannan mutane Yahudawa su 100, ai sai ga Amru. Amru yana ƙarasowa da shi, kawai sai aka ƙara afka yaƙi. Ana yaƙi, aka ƙara kashe wasu Yahudawa. To a taƙaice dai bayan yaƙi ya lafa, Amru ai kawai sai ya ga Muɗallabi, Muɗallabi sai ya ga Amru. Sai Amru ya ce, a'a Muɗallabi ya ka? Sai Muɗallabi ya ce, ai ni na zo na ɗauke shi. Sai Amru ya ce, haba Muɗallabi, ai da ka zo ka same mu ka gaya mana za ka ɗauke shi, ai wannan abu ne mai sauƙi. Kana da wasiƙa a gurinka, mu ma muna da wasiƙa, ai wannan abu ne mai sauƙi. Muɗallabi ya ce, to ai ni a tunanina idan kuka ji cewar Shaibatul Hamdi yana wajena, to ai babu wata matsala. Suka ce, to yanzu kaga yaƙi ya ƙara afkuwa tsakaninmu da waɗannan Yahudawa. Duk da daman ana ɗan zaman wato ta ciki na ciki, irin zaman doya da manjan nan, an ɗan shirya dai kaɗan, ba dai sosai ba.
Amma yanzu gashi yaƙi ya ƙara afkuwa, don haka yanzu ka ba mu Shaibatul Hamdi, nan gaba ka zo ka karɓe shi. Muɗallabi ya ce, a'a, ku yi haƙuri, kun ga yanzu tun da na zo na ɗauke shi, ku bari an je in haɗa shi da ‘'yan uwansa. A taƙaice dai Amr ya ce, to Muɗallabi, zo a koma Yasriba, a ɗebo masa kayansa a bashi, sai ku tafi. Muɗallabi ya ce, a'a, in dai kaya ne ba a da matsala, wannan ba abu ne mai ainihin tada hankali ba, don haka ku yi haƙuri in tafi da Shaibatul Hamdi. A taƙaice dai in datse, Salma ta yi bankwana da ɗanta Shaibatul Hamdi. Tana son wannan yaro, amma babu yadda ta iya saboda wasiyar mijinta. A taƙaice Shaibatul Hamdi Muɗallabi ya ɗauko shi, suka taho izuwa Makka. Amr da Salma suka koma Madina, Yasriba kenan. Dab da Muɗallabi za su shiga Makka, sai Muɗallabi ya ce, ya Shaibatul Hamdi, wato kaga irin a wato maƙiyan da ka samu a Yasriba, to waɗannan maƙiyan da za ka yi a Makka sun fi yawa fiye da maƙiyanka na Yasriba, saboda mutanen Makka labarinka suke ji, ba su san ka ba. To don haka idan mun shiga da kai Makka, duk wanda ya tambaye ka yaya sunanka, kar ka ce musu kai ne Shaibatul Hamdu ɗan Hashim. Sai Shaibatu ya ce, to baba, gudun kada na yi ƙarya, idan an tambayan yaya sunana me zan ce? Sai Muɗallabi ya ce, ka yi shiru, su mutanen Makka da kansu za su sa maka suna. A taƙaice dai Muɗallabi suka shigo zuwa cikin Maka. Ai suna shigowa, ga Muɗallabi, ga Muɗallabi, aka tari Muɗallabi. A Muɗallabi, wannan ɗafa, wannan yaro fa? Sai Muɗallabi ya ce, wannan bawana ne. To wannan tasa Muɗallabi ya shiga gida da wannan Shaibatul Hamdi. To wannan tasa idan Shaibatul Hamdi ya fito, sai a ce, kai Abdulmuɗallib, koma gida kar ka ɓata. Sai Abdulmuɗallib Shaibatul Hamdi sai ya dawo gida. To har na tasa da Shaibatul Hamdi ya fito, sai a ce Abdulmuɗallib, Abdulmuɗallib. Wannan tasa sai wannan suna Abdulmuɗallib, wai ma'ana bawan Muɗallabi. Tunda ai ya ce, an ce wannan yaro fa a ina ka same su? Ya ce bawana ne. Yaya sunansa? Ya ce ba shi da suna. To wannan tasa sai mutanen Makka sai aka sa masa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib shine kakan manzon Allah na ƙarshe wanda yake haifar Sayyidina Abdullahi, Abdullahi mahaifin Annabi alaihi salatu wassalam. To yanzu Shaibatul Hamdi Abdul Muttalib kenan ya dawo izuwa garin Makka. To don haka yanzu za mu ji rayuwar Abdulmuɗallib a cikin Makka, wato Shaibatul Hamdi kenan. To don haka a nan za mu kwana, za mu ji kuma rayuwar Shaibatul Hamdi Abdulmuɗallib a cikin garin Makka. Allah ya ƙara mana san Annabi. Dan daga nan ne za a ji ‘'ya'yayen da ya haifa har izuwa kan Sayyidina Abdullahi, izuwa auren Sayyidi Abdullahi wato da Sayyida Amina, har izuwa samun cikin Annabi, izuwa haihuwar Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana san Annabi, Allah ka cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an ganmu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. Da wannan kalmomi nake cewa aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa salamu.